Jan waya ka ƙi cewa komai jumana. Ya kai?
Ka ji yadda aka yi na shiga mummunan wannan rayuwan tun daga rana har zuwa yau. Na kuma tabbata ranar da muka yi fashi, a ranar ne ya ɗauki wannan sarƙa. Wataƙila sai da ya ɗauki sarƙar ne ya rasa ma me zai yi da shi, shi ne ya ɗauka ya ce in ba ma ƙanwata, ni kuma je na ba ma budurwata.
Kai wai ya za mu je mai samo kuɗi ka zauna kai ta sumbatu? Me yake faruwa ne?
Ba wani abu.
Na sanar da kai cewa Abba na son ganin ka. Kuma kai ma ka san cewa wannan kira baya wuce nasaba daga cikar burinmu.
Kira kuma Abba yana son gani na?
Amma kuma sai naga kamar kai baka na'am da haka.
A'a, wallahi ba haka bane.
To menene in ba hakan ba?
Amma kuma Kadamilla, Abba ya ga wannan sarƙan ne?
Eh, ya gani. Dan yanzu ma haka sarƙar na nan a hannunsa. Asad, na kasa gane yanayin da fuskar kake nuna min akan abun farin cikin da na zo maka da shi.
Ha, babu komai, babu komai. In Allah ya kai mu goben Allah da zan zo.
To shikenan, sai ka zo din. Nafi'u, na bar ku lafiya.
Haba kai kuwa Asad, idan ka ji kira daga gidan surukai, kai ma ka san bai wuce dai a ce ka turo manya.
Cikar burina, cikar burina, cikar burina, cikar burina. Cikar burina, cikar burina.
Dakta, sai kallo na kake yi, har yanzu baka ce min komai ba akan maganan jikinta.
Ina tunanin ko za ku je ku dawo ne.
An jima kuma?
An jima kuma? Bayan kai ka ce yanzu mu biyo ka mu ji ya abin yake?
Shi ne dai abin da muka tsaya ma jira.
Kamar yadda na faɗa miki, jikin nata ya ɗan rikirkice ne, to ina tunanin za mu posting ɗin kuma zuwa gaba ne. Kin gane? Wanda zai duba ta ɗin ne baya kusa.
Yanzu duk asibitin nan dama akwai wanda ya fi ka?
No, ba haka ba ne. Ke dai kawai ki fahimce ni, tunda na ce miki baya kusa, ki fahimce ni a hakan. Zuwa dai an jima za mu yi magana.
To yanzu za mu iya ganin ta?
Eh, ba matsala, za ku iya ganin ta, amma sai zuwa anjima, ba yanzu ba gaskiya.
Allah ya kai mu.
Me ma sunanki?
Zainab ko?
Yauwa, tun ɗazu dama likita yake ta jiran ka, haka ya sanar da mu.
Ok, shikenan, yanzu mu shiga cikin ofishin nashi.
An yi nasarar samun maganin kuwa?
Eh, na sayo, mu je cikin ofishin shi, ba lokaci.
Yauwa, kin ga Rumaisa, ki jira mu a nan mu shiga ciki, yanzu za mu fito.
A ita ma mu shiga da ita muna, saboda barin ta anan kwata-kwata bai da amfani.
Haka ne to, mu je ciki.
Na sanar da kai cewa Abba na son ganin ka. Kuma kai ma ka san cewa wannan kira baya wuce nasaba daga cikar burin.
Kira kuma Abba yana son gani na.
Asad, na kasa gane yanayin da ƙasar kake nuna min akan abun farin cikin da na zo maka da shi.
Ha, babu komai, babu komai. Allah ya kai mu goben Allah da zan zo. Abokina, me yasa ba ka kunna mana fanka ba?
Kai ma ka manta janareto na kunna? Baka ji ƙaran shi ba ne? Amma ni ka ɗan ban mamaki fa. Kadimulla ta yi maka albishir na farin ciki. A maimakon ka nuna farin cikinka, sai na ga akasin haka. Ko me yake faruwa ne dan Allah?
Babu komai, amma menene ka gani?
Idan na ce maka ban fahimci komai ba, ne maka ƙarya. Saboda ka gani ma duk wani abin da ya shafe ni bayani na, nakan faɗa maka. Don haka ina roƙonka don Allah ka sanar da ni abin da ke damunka. Kaga ko ba zan iya fitar da kai ba, zan maka addu'a Allah ya fidda ka. Amma dole he na san me yake damunka kafin in maka addu'a, ko zan maka addu'a akan abin da ban sani ba ne. Ya dai ɗan uwa, da ka tambaya kuma sai hawaye? Tabbas duk abin da zai saka kuka, lallai girman shi ya kai girma. Dan Allah ka sanar da ni, dan ni ma kaina ka sa ni cikin damuwa.
Ɗan uwa, ina cikin wani yanayin da rayuwan da Allah ne kaɗai zai iya fitar da ni. Saboda a baya kai shaida ne a irin rayuwan da na kasance.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba, to idan ma ka samu albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari don ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi. Cikar burina, cikar burina, cikar burina, cikar.
Yaya, ka kawo mana abinci ne?
Wallahi yaya, ba ita kaɗai ba, mu ma kanmu juriya kawai muke yi. Don tun ɗazu yunwan nan muke ta ji. Ruwan zafi ne ma na ɗora ga can yana ta tausa. Da tunanin ko Allah zai sa ka samo mana abin da za mu girka.
Ina mama take? Ban ga mama ba ne.
Tana ciki. Ka shiga ka bata baki, don halin da ta ga Rumaisa a ciki shine gabaki ɗaya ta bi ta tashi hankalinta.
Wallahi. Yaya, ka dawo?
Na dawo, Mujahid.
To bari in tafi kasuwa.
Ashe zafin nema Shi ke kawo
To sai ka dawo, Allah ya bata sa'a.
Bari in duba ta. Bari in je, bani minti 10 haka.
Shi kenan, sai ka dawo.
Guje mashari don ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi. Cikar burina, cikar burina, cikar burina, cikar burina.
Ki haƙuri, za mu neme ki.
To gaskiya na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Allah ya taimaka.
Za ki iya tafiya.
To na gode.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan ma ka samu, albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari don ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi. Cikar burina, cikar burina, cikar burina, cikar burina.
Amma ka tabbata wannan takardun naka ne, takardun ka ne?
Insha Allah ba na tantama haka.
Kar ka damu.
Ashe zafin nema.
To ba matsala, yanzu kai ma za ka dakace ni, zan neme ka. Za mu kira ka any moment.
Wurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari don ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi. Cikar burina, cikar burina, cikar.
Amma ga takardun ka sun yi kyau. Amma na ji mamakin da kana ta neman aiki kullum sai ka zo wurin nan kuma baka samu.
Da na gode yallaɓai, yanzu to ya ake ciki?
Bari in ƙarasa shigarwa.
Nema ba shi ke kawo samu ba. To idan ma ka samu, albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari don ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su
Ina taya ka. Allah ya haƙuri, Allah ya saurara.
Cikar burina,
Assalamu alaikum. What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa.
Me yake faruwa?
Kira na aka yi, mai gidana ne. Allah ya mu rasuwa. Na san sun yi tafiya. Shi ne aka kira na ake sanar da ni yanzu. Ya yi tafiya a cikin jirgi, to jirgin ta faɗo, jirgin ta samu plane crash gaba ɗaya, kowa na ciki ya rasu.
Yanzu ya magana aikin kenan yallaɓai?
Ai yanzu batun ai ɗaukar aiki gaba ɗaya yanzu haƙuri za a yi. Dan Allah ku dakace ni, ku yi haƙuri. Saboda dole yanzu zan je in ansa kiran da ake mu saboda in fuskanci wayannan mutane. Ni gaba ɗaya ma a wasu
Ina da ƙanne guda biyu, ga mahaifiyata, da ni suka dogara.
Dan Allah da Annabi ku yi haƙuri. Mutane, dan Allah ku yi haƙuri saboda an mun rasuwa. Ku yi haƙuri.
Asad. Asad. Kai! Wai me yake faruwa ne? Ina magana ka yi shiru, wai ma tsaya ba wannan ba. Ya magana abin da ka je nema?
Amma wannan shirin da kika ga na yi yana daga cikin dalilan tambayoyin da kika yi min. Musamman ma na yau da ya fi na koyaushe muni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kan abokina, me yake damun ka ne? Gaba ɗaya yanayin ka kwana biyu ne na gari ya canza.
Wallahi ina cikin
Wa alaikum salam.
Sarki ya tabbata ga Allah da ya kyawawa.
Yau suka dubulla ne a wajen kasuwar nawa?
Wallahi na fi Zainab ce ta matsa min, na ta sai kayan kwalliya, na ce to bara na kawo ta.
Ai da manta maza maki ne, domin na ga ke zumuncin namu gaba ɗaya ma yana tana ɗan gargaza.
Wato ma da ba na wajen haka za ku ci gaba da magana ta ko?
Aikin san yadda halinsa yake, baya ɓoyo, duk abin da ya gani sai ya tsefe shi.
Idan na fahimta haɗe min kai za ku yi kenan ko? Ha, sannu malam, sorry fa. Ba mu gaisa ba, yi haƙuri. Mun shiga magana, ka san abubuwan sai a hankali.
Wallahi babu komai, kun yi abin da ya kamata don na san shi ne ya kawo ku. Kuma wallahi na yi maku uzuri. Kin ga kin yin uzuri tamkar kuma son kai ne.
Yawwa, kamar na samu wanda yake goyon baya na kenan ko?
Ai na san duk abin da za ku yi ba zai goyi bayan abin da ba daidai ba.
Kaga, ba mu abin da ya kawo mu, mu tafi saboda gida jiran mu ake yi.
Ai zi, duk da haka ya kamata ki tsaya.
Ni abin da na gani kenan, amma duk da hakan sallame mu kawai mu wuce.
To shikenan, bari in tashin haɗa muku.
Abin da aka saba haɗawa, kamar na koyaushe.
Baka sa mana wancan ba ma. Ka manta da shi ko?
Mu je ko?
Kai, gaskiya Allah ya yi halitta. Dukkan hannu ya san kumatun da ke maye. Shi yasa Hausawa suke cewa kyawawa ba matan talakawa ba ne. Kai, irin wannan kyawawan ko a hanya ai bai kamata irin muna haɗuwa da su ba. Cabɗi. Amma gaskiya duk inda ake neman kyakkyawa, wannan baiwar Allah ta kai, babu abin da za mu ce sai hamdala.
Kin ga wannan mutumin da muka gani a shagon Nafi'u mai kayan kwalliya, ba mu taɓa ganin sa a shagon ba ba.
Eh, na ɗauka biki lura ba ai. Gashi kuma daga ganin shi kamar zai yi daɗin mu'amala. Sai dai gani ɗaya da na mishi kuma yana da shiga rai, amma ban san ta ɓangaren ki ba.
Haka ne, da ganin sa dai daɗin mu'amala da mutane.
Eh, na so na baki amsar hakan. Amma sai dai kuma kallo ɗaya, kin san ba za ka gane mutum ba sai ka yi mu'amala da shi.
To, haka ne kuma dai. Ke mu je ka ta neman mu a gida mun zo mu makale a nan.
Wallahi kuwa.
Cikar burina, cikar burina.
Shi addu'a bai faɗuwa a ƙasa, duk sanda ka yi shi, ko a karɓa maka yanzu ko kuma nan gaba.
A koda yaushe idan na yi addu'a ina roƙon Allah ya bani aiki, kuma ina haɗawa da Allah ya tsare mutuncinki.
Me zai hana in baka wata shawara? Ka ɗan nema jari ko da ɗan yaya ne wanda za ka yi amfani da shi ka ɗan buɗe shago irin nawa ɗin nan.
To kai in banda abinka da ina da jarin ai da tuntuni na yi.
Kar ka sake ka aikata abin da kake ƙoƙarin aikatawa. Saboda ɓacin rai, sai ka lalata rayuwar da ka daɗe kana ginawa?
Haba mama, kawai da kin bani na ƙona, ji nake wannan takardun a gare ni kamar ba su da amfani.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba, to idan ma ka samu albarkar tana a gurin Rabba.
Mahalali ɗan uwa, guje mashari don ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi. Cikar burina, cikar burina, cikar burina, cikar